yake da alaƙa da kowanne ɗaya daga cikin guda uku, shine al-manuta ai al-muta'alliqa, kowanne da aikinsa. Ina fatar mun fahimta. Don haka rashin sanin bambancin ma'anar da kuma aikin kowanne daga ciki ya afkar da mutane da yawa cikin ɓata. To da kowanne da aikinsa. Ina fatar mun fahimta. Aikin annabi daban, aikin manzo daban, aikin waliyi kuma daban. Ina fatar mun fahimta. Malam ya ce wa qad zakara al-ulama'u furuqan, malamai sun ambaci bambance-bambance, al-furuq jam'i ko bambance-bambance, bainan nabiyyi war rasul, tsakanin annabi da kuma manzo. Sai malam ya ce amma wa ahsanuha, wanda ya fi kyawu a cikin waɗannan bambance-bambance ma ya ati shine wannan da zai bayyana mana cewa anna man nabba'ahu Allahu bi khabari sama, duk wanda Allah ya bashi labarin, ya sanar da shi labarin sama, nabba'ahu ay ya sanar da shi, ko duk wanda Allah ya sanar da shi wani labari na sama, khabaru sama yana nufin wahayi, duk wanda Allah ya masa wahayi, ina fatar mun fahimta, shine labarin sama. Fa in amarahu an yuballigha ghayrahu, sai ce in har Allah ya masa umarni ya isar da wannan wahayin zuwa ga wani, ya sanar da wani, to mala ya ce to fa huwa nabiyyun rasulun, to wani ya zama annabi kuma manzo. Fahimna? Sai ce amma wa illam ya amurhu an yuballigha ghayrahu, amma idan Allah bai masa umarni ba da ya sanar da waninsa, fa huwa nabiyyun faqat, to ya zama annabi kaɗai, wa laysa bi rasulin, shi ba manzo ba ne. Wannan shine ta'arifi da yafi shahara a bakunan mafi yawa malamai dangane da bambancin annabi da manzo. Cewa annabi akan sanar da shi wahayi amma shi shi kaɗai zai amfani da shi, amma manzo za a sanar da shi kuma a ba shi umarni ya sanar da wani. To amma wannan fassarar da yawa malamai suna ganin mai rauni ce. Yasa in ka je ƙasa malam zai faɗa maka fassara mafi inganci na annabi da manzo, shine ya ce hadha huwa al-mashhur. Ka je can ƙasa a wajen footnote ko ya ce hadha huwa al-mashhur inda ba'd al-ulama. Wannan fassara shine abin da yafi zama popular, yafi zama mafi shahara a tsakanin wasu malamai, cewa annabi shine wanda ake gaya wa wahayi amma ba za a umarce shi ya faɗa wa kowa ba, manzo kuma shine wanda za a yi wahayi kuma a ce ya faɗa wa wasu. Fahimna? Sai malam ya ce walakin as-sahih alladhi alayhi al-muhaqqiqun, magana da tafi inganci wanda malamai masu tahqiqi suke akai, huwa anna kullam min ar-rasuli wan nabi mursalun ila qaumi, shine cewa da annabi da manzo kowanne Allah yana bashi saƙo ne zuwa ga mutane. Ba wani annabi ko manzon da za a ce an bashi wahayi kuma shi shi kaɗai zai aiki. Ya ce ba nan bambancin yake ba. Ina fatar mun fahimta. Annabi ana aiko shi ne zuwa ga mutane, manzo ma ana aiko shi ne zuwa ga mutane. Ina fatar mun fahimta. Amma ina bambancin yake? Innahu lam yakun nabi, saboda manzon Allah ya ce lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Tunda annabi ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli, babu wani annabi da ya zo kafin zuwa na face haƙƙi ne a kansa da Allah wajabta masa ya tunatar da al'ummansa, ya sanar da su, ya nuna musu dukkan wani alkhairin da ya sani wanda zai amfane su, sannan ya ja kunnensu, ya musu gargaɗi akan dukkan wani abu na sharri da ya san zai cutar da su. To kaga tunda annabi ya ce ba wani annabi da Allah ya Face haƙƙinsa ne ya tunatar da mutanensa. Ya nuna cewa dukkan wani annabi ko manzo ana turo shi zuwa ga mutane. Fahimna? Yace wannan hadisi ne na Muslim, hadisin Abdullahi bin Amr. Ya zo fi Adwa'il Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Imam Ash-Shinqiti rahimahullah, yake cewa a aya bayani akan ayatu suratul Hajj, ya ce wa ayatul Hajj hadhihi tubayyin, ina muke? A wannan shafi na 7 ne, Malam Usman, can ƙasa. Anna ayatul wa ayatul Hajj hadhihi tubayyinu anna ma ashara ala alsinati ahli al-ilm min anna an-nabiyya huwa man awha ilayhi aw man uhiya ilayhi wahyu wa lam yu'mar bi tablighihi, wa anna ar-rasula huwa alladhi huwa an-nabiyyu alladhi uhiya ilayhi wa umira bi tablighi ma uhiya ilayhi ghayru sahih. Imam Ash-Shinqiti ya ce wannan fahimtar ba daidai ba ce, cewa annabi shine wanda aka yi masa wahayi amma ba a masa umarni ya sanar ba, kuma manzo shine wanda aka yi wahayi kuma aka masa umarni ya sanar da mutane. Ya ce wannan fassarar ba daidai ba ce. Ina fatar mun fahimta. Imam Ash-Shinqiti ya ce saboda Allah ya faɗi a Qur'ani, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa ha? Na suratul Hajj, illa idza tamanna alqa shaytan fi umniyati. Ina fatar mun fahimta wannan shine. So mahallin sha shine Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabi. So dukkanin su sako Allah yake musu zuwa ga mutane. Da haka a ce wannan an masa sako ba zai faɗa ba, wannan ne zai faɗa, a ce wannan ba daidai ba ne. Ya ce wannan ya dullu ala anna kullum minhuma mursal. Wannan hujja ce cewa kowannensu ɗan aike ne Allah ya aiko shi. Wa annahuma ma'a dhalika bainahuma taghayur. To kaji yanzu ya ce duk da haka, duk da cewa sun yi tarayya da annabi da manzo, kowanne ɗan saƙon Allah ne, amma kuma akwai bambanci tsakaninsu. Da haka ba a inda ake tunanin bambancin ba ne, ba nan ba ne bambanci. Ba wai bambancin yana a cewa wannan an tura shi ne zuwa ga mutane, wannan kuma an yi masa wahayi cewa shi shi kaɗai ne aiki da wahayi. Ina fatar mun fahimta. Imam Ash-Shinqiti ya ce ba nan bambancin yake ba. Wastazhara ba'dhum anna an-nabiyya alladhi huwa rasulun unzila ilayhi kitabun wa shar'un mustaqillun ko ma'a al-mu'jizati allati tuthbitu biha nubuwatahu. Yace bambancin shine manzo, annabi manzo shine wanda aka saukar wa littafi kuma aka bashi shari'a ta musamman mai zaman kanta. Ina fatar mun fahimta. An bashi littafi da shari'a ta musamman zuwa ga mutanensa. Ina fatar mun fahimta. Sannan aka bashi mu'ujiza wanda zai tabbatar da cewa shi manzo ne. To kaga an bashi littafi, an bashi shari'a independent, sannan an bashi mu'jiza. Sai ce amma na annabi wa annan nabiyyal mursal, shi kuma annabi mursali shine allazi huwa ghayru rasul, wanda ba manzo ba, annabi kadai ba manzo ba, huwa man lam yunazzil alaihi kitab. Shi annabi ba a saukar masa da littafi sabo ba. Ina fatan mun fahimta. Wa inna ma uhiya ilayhi an yad'u an-nasa ila shari'ati rasulin qablahu. Abinda aka yi shine za a yi masa wahayi ne, sai a bashi umarni ya kira mutane zuwa ga littafin annabin da ko manzon da ya gabace shi. So shi aikinsa jaddadawa ne. So shi bai da littafi sabo, yana aiki ne da littafin manzon da ya wuce. To kaga shi ma ɗan saƙo ne, amma ba shi da independent shari'a. A'a, yana jaddada shari'ar manzon da ya gabace shi.
Kawai shine bambancin. Yace kama menene ka anbiya bani Isra'il, kama annabawan banu Isra'il alladhina kanu yursaluna wa yu'maruna bil amali bima fi tawra. Mafi yawancin su ana musu wahayi ne a umarce su su yi aiki da at-taura. Kamar da Allah yake cewa inna anzala at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina. So annabawan bani Isra'il da yawa abin da aka aiko su shine su jaddada abin da yake cikin at-taura. Amma asali waye aka ba at-taura? Annabi Musa. Da haka shine mursal, shine ar-rasul, annabi. Amma dukkan annabawan da suka zo a banu Isra'il suka zo suka jaddada shari'ar Annabi Musa, wadda Allah ya ba su annabawa masu tarin yawa. Waɗannan dukkaninsu annabawa ne ba mursalai ba. Su annabawa ne amma annabi ne ba manzo ba. Manzo shine wanda aka ba shi sabon littafi da sabuwar shari'a. Annabi kuma an aiko shi ne ya zo ya jaddada shari'a na abin da ya zo a littafin manzon da ya gabace shi. Wannan shine bambancin. Amma cewa wannan an umarce shi ya yi aiki da wahayi shi shi kaɗai, kada faɗa wa kowa, wannan kuma ya faɗa wa mutane, wannan gaskiya fassarar tana da rauni matuƙa, kuma ita ce tafi shahara a bakunan malamai. In ka karanta da yawan littattafanmu da ake yi a cikin syllabus da sauransu, zaka ga wannan shine abin da ake jaddadawa. Amma wannan gaskiya ba daidai ba ne. Fahimna? Al'ulama al-muhaqqiqun wannan shine abin da suka tabbata. Allah ya sa mu dace. To sai malam yake cewa farrasulu akhassu minan nabi. Shi manzo ya fi annabi matsayi, akhassu ya fi shi daraja. Ko ka ce farrasulu akhassu minan nabi, shi manzo yana da bambanci da annabi. Ina fatar mun fahimta. Yana sama da shi. Fa kullu rasulin nabi. Wannan ita ce ƙa'idar. Dukkan manzo annabi ne. Wa laysa kullu nabiyyin rasula. Amma ba duk annabi ba ne manzo. Don ba duka annabi ne aka ba shi littafi ba. Ana fatar mun fahimta. So duk manzo annabi ne. An ba shi littafi, an ba shi shari'a. Amma ba duka annabi ba ne manzo. Ina fatar mun fahimta. Sai ce walakin risalata a'am min jihati nafsiha. Amma manzanci shi yafi faɗi, shi yafi girma, shi yafi daraja. In ana maganar a bisa karan kanta, manzanci ta fi daraja, ta fi ɗaukaka ko ta fi faɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda me? Fannubuwatu juz'un min risala. Ai annabta wani ɓangare ne na manzanci. So yanzu da manzanci da annabta wanne ne babba kenan? Manzanci shine a gaba. So manzanci shine a sama. Saboda ai annabta part na manzanci ne. So waye babba kenan? So manzo shine a gaba kenan. Ina fatar mun fahimta. Yace idin risalatu tatanawalu nubuwa. Saboda manzanci ya ƙunshi annabta. Tatanawal ai yana ɗaukar annabta. Ina fatar mun fahimta. Wa ghairaha, da wani haka, bi khilafin rusul, sabanin manzanni. Su ba, ina fatar mun gane. Sai ya ce fa innahum la yatanawaluna al-anbiya. Su ba sa ɗaukar annabawa. Ba duka manzo ne kuma, ma'ana duka manzo ai annabi ne ko? Amma ba duka annabi ba ne ma'ana duka annabi manzo ne, amma ba duka, a'a, duka manzo annabi ne, amma ba duka annabi ba ne. Yawwa. Fa innahum la yatanawaluna al-anbiya. Ar-rusul, manzanni ba duka ba ne suke zamantowa suke yake, ba duka manzanni ba ne suka ƙunshi annabawa, saboda annabawa daban, manzanni daban. Balil amru bil aks, ya ce al'amarin akasin haka ne. Dukkan annabawa, dukkan manzanni annabawa ne, amma ba duka annabawa ba ne manzanni. So farrisalatu a'ummu min jihati nafsiha. Manzanci a bisa karan kanta ita ce tafi girma, tafi faɗi, Fi daraja, wa akhassu min jihati ahliha, kuma ita ce tafi ɗaukaka da daraja a ɓangaren wadda suke da ita, saboda ai manzanni su suka fi girma da daraja sama da annabawa. Haka ne ko ba haka ba ne? So manzanci ya fi faɗi, sannan manzanni kuma su suka fi me? Su suka fi girma, suka fi daraja. Fahimna? To duka wannan bayani dai malam yake so nuna mana kawai cewa annabawa ga aikinsu, manzanni ga aikinsu. Annabawa ana Allah yakan ba su littafi ne da shari'a sabo su isar zuwa ga mutane, kuma ya ba su mu'ujiza da zai tabbatar da annabta da manzancinsu. Su kuwa annabawa su ma manzannin Allah ne, amma Allah yakan aiko su ne ba da sabuwar shari'a ba, aikinsu shine su jaddada shari'ar da ya gabata. Ina fatar mun fahimta. Da haka kawai wannan ita ce ƙa'idar da ya kamata ka riƙe, kuma ka san cewa manzanci yana gaba da annabci, domin duk manzo annabi ne, amma ba duka annabi ba ne manzo. Shikenan. Sai ce fannabiyuna kathirun, annabawa kuwa suna da yawa. Akwai hadisin da ya zo, duk wasu malamai sun yi suka a kai, amma su kuma sun inganta shi, cewa adadin annabawan Allah sun kai kusan 120,000. 100,000, 100,000 wa 20,000, 120,000. A cikinsu ne akwai manzanni 300 da ɗoriya. So in ka duba yanzu wa suka fi yawa kenan? A cikin 120,000 manzanni ba su wuce 300 ba, 300 da wani abu. Sauran duk annabawa ne. Ina fatar mun fahimta. Yawwa. To annabawa suna da yawa. Wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na ƙarshen su shine Annabi Muhammad. Haka ne ko ba haka ba? Fa huwa khatimul anbiya, shine na ƙarshen annabawa wanda ya cike gurbin su gaba ɗaya. Wa imamul atqiya, shine limamin masu tsoron Allah, masu takawa, masu bin Allah. Ko akwai wanda ya fi shi tsoron Allah? Ko akwai wanda ya fi shi bin Allah? Shi ma ya ce ana atqakum lillahi wa akhshakum la, na fi ku bin Allah, na fi ku tsoron Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan haka shine imamul atqiya, shugaban masu takawa. Inna akramakum indallahi, to kuwa shine imamul atqiya. Wa sayyidul mursalin, kuma shine shugaban manzanni. Kuna subtracting ku gane yawan su ne. Sai ce wa kullu da'awan nubuwati ba'dahu, duk wata da'awa da wani zai yi na annabta bayan manzon Allah, duk wanda zai zo a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi claiming cewa shi annabi ne, fa hiya ghayyun, wannan kirar ɓata ce, wa hawan, kuma son zuciya ne. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, so al-ghayy ad-dalal, ɓata ne kuma son zuciya ne. Kuma dama ya faɗa mana sai kunu, mun karanta satin da ya wuce, 30 kazzabuna, za a samu mutum 30 tantiran maƙaryata a bayana za su fito su ce su annabawa ne. Kuma tun kafin ya bar duniya su Musailamatul Kazzab suka fara. Annabi malam ya ce wala yajuzu li ahadin an yatba'a, bai halatta ga wani ya bi irin wannan da'awar. Duk wanda ya zo a bayan manzo Allah ya da'awar annabi ne, bai halatta a bi shi ba. Famanitaba'aha, duk wanda ya bi irin wannan kira, ya yarda da wani cewa annabi ne, ana masa wahayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa dallun, to ɓatacce ne shi, halikun, kuma halakakke ne, ya riga ya halaka. A'adana Allahu min, Allah ya tsare mu daga gare shi. Malam sai ce to ammal wilaya, ammal walaya, amma walittaka kuwa, fahiya mithlul iman, walittaka kamar imani ce. Ina fatar mun fahimta. Fa kullu mu'minin wali, Wannan ita ce ƙa'idar. Duk mumini waliyi ne. Ai za mu ji yadda za a bambanta, ba zai yiwu ba. Fa ahlul walayati fi asliha sawa. Ahali, mutanen da suke da alaƙa da walittaka a asali dukansu ɗaya ne. Ina fatar mun fahimta. Su waye ahalu haɗin? Masu imani. A asali dukansu ɗaya ne, dukkansu masu imani ne. Amma ƙa'idar ita ce wa takunu kamila wa naqisa. Amma walittakar tana iya zama cikakkiya kuma tana iya zamantowa tauyayya wacce take gurguwa. Ina fatar mun fahimta. Kamar yadda mumini akwai mumini cikakke, akwai mumini mai raunin imani. Ko ba haka ba ne? Akwai mu'minun kamilul iman, akwai mu'minun da'iful iman. To gwargwadon imaninka da ƙarfin imaninka, gwargwadon walittakarka da matsayinka wajen Allah. Shi yasa ya ce inna akramakum indallahi fal kamila, walittaka cikakkiya, takunu lil mu'minina al muttaqin, tana tabbata ne ga muminai masu taƙawa. To kuma Allah ya ce mafi daraja su ne masu taƙawa. Kuma ya faɗa mana cewa ba wanda ya san waye mafi taƙawa sai Allah. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu, sanin waye taqi sai Allah. Sai dai hasashe, sai dai kyakkyawan zato. Shi yasa iya waɗanda annabi ya nuna ya ce wannan ɗan aljanna ne, wane kaza, su ne waɗanda kake da garanti ka ce waɗannan waliyai ne tabbas. Amma bayan su ba wanda yake da wannan ƙa'ida. So abinda malam yake so ya mana nan shine ya nuna mana akwai bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan da ba na Allah. Wanda wannan yana ci abin da ya kai mutane zuwa ga halaka da yawa a ƙasar nan. Yasa idan kana son ka san wannan matsalar da kyau, ka karanta littafin Ibn Taymiyyah, Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Ya akwai bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan. A wannan za ka ga bayanai gamsassu da malami wajen ka bambanta kuma da yadda za ka iya gane wannan. Ya ce kama ƙala ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah, lalle masoyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, ma'ana ba za su ji tsoro ba a lokacin da za su bar duniya. Aya ta gaba za ta fassara mana. Khawf a nan shine tsoron zuwa lahira, ba su taɓa samun tsoro ba, saboda lokacin da za su tafi lahira za a zo a kwantar musu da hankali, a nuna masu cewa can ya fi masu nan, da haka kar su damu, da haka ba za ma su ji tsoro ba. Wala hum yahzanun, kuma ba za su samu damuwa da baƙin ciki dan za su bar duniya ba, saboda Allah zai tabbatar musu a lokacin da za su mutu cewa duk abin da suka bari a baya Allah zai kula musu da shi, da haka kar su damu. Da haka mala'iku sukan sauko su yi wa mutum irin wannan albishir in dai mumini ne a lokacin da zai bar. Ka karanta dogon hadisin Albara bin Azib, hadisin Imam Ahmad. Sai Allah ya ce mana waɗannan waliyai na Allah da samu wannan darajar su ne allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance masu takawa, masu bin umarnin Allah, in ya ce su yi za su yi, In ya ce su bari za su bari, masu cikakkiyar biyayya ga Allah. Allah ya ce to lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da albishir, za a ba su labari, shine albushar na faranta rai da jin daɗi a nan rayuwar duniya. Za mu karanta a gaba albushra fil hayatid duniya shine ko dai Allah ya sa su yi mafarki mai daɗi wanda Allah zai nuna musu kyakkyawan sakamakon da za su samu a lahira, ko wani ma ya yi mafarkin ya ga masu abin da za su samu, ko Allah ya sa masu asitul hasan, a sa musu kyakkyawan yabo, mutane su yabe su, su faɗi alkhairai game da su. Sannan wa fil akhirah, a lokacin da suka zo mutuwa, mala'iku su zo su ba su albishir cewa su kwantar da hankalinsu, kar su damu. Sannan wa fil akhirah, bayan sun mutu a kabarinsu, kyawawan ayyukansu su zo su kwantar musu da hankali kuma su taya su zama da ɗebe musu kewa har zuwa tashin alkiyama. Kaga lahum bushra, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai malam ya ce to fal walayatu, kenan walittaka, liman kana min alladhina amanu, tana tabbata ne ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah, imani na gaske, wa kanu yattaquna, kuma suka kasance masu cikakkiyar biyayya ga Allah. Abinda Allah ya ce su yi suna kamantawa gwargwadon iko, fattaqullaha mastata'tum. Sannan duk abinda Allah ya hana suna bari. Anan babu mastata'tum a ciki. Wa hum ahlul wa'di mazkur, su ne ma'abuta wannan alƙawari da aka ambata fil ayati thalath, a ayoyin nan guda uku. Alƙawari na alkhairi, lahumul bushra fil hayati dunya, ko ba haka ba, wa fil akhirah. Sai me ƙarshen ayar? Ha? Walahum fi ma tashtahi, aha, walahum fiha ma tad'un. Kaga duka waɗannan alkhairai da aka ambata kamar da ayar zai bayani. Da haka fahiya wahiya ibaratu, yanzu ku ji wannan magana. Wahiya ibaratu, ita walittaka tana nufin ibara, ma'ana bayani ne, ina fatar mun fahimta, an muwafaqatil waliyyil hamid, wajen dacewa da alwaliyul hamid. Shine wa? Allah. Allah shine alwaliyu, shine alhamid, sunayensa ne. Dacewa da Allah fi mahabbihi, akan dukkan abin da yake so, wa masakhidihi, da abin da baya so. Mana in dai kana son ka zama waliyin Allah na gaske, to duk abin da Allah ke so kai ma ka so abin, duk abin da Allah baya so kai ma ka ji baka son sa, baka ƙaunarsa. Da wannan ake samun walittakan Allah. Sai ya ce walaysat bi kathrati sawmi, walittaka ba yawan azumi shi yake nufin walittaka ba, ka zama sa'im. Wala salatin, ba yawan sallah shine walittaka ba, ko da ka zama sallau sunanka. Wala tamalluqin, ba fadanci shine walittaka ba. Fadanci shine tamalluq da maganganu na yaudara. Aksari masu zama a fada da sauransu da suke yi, za ga maganganunsu mafi yawa duka na yaudara da ƙarya ne. Haka wasu waliyan na ƙarya abin da suke yi kenan. To shine tamalluƙanci, fadanci da zaƙin baki. Wala riyaba, riyaba a nan ba na exercise ba, riyaba na sufaye. A riyaba na sufaye shine mutum ya horar da kansa wajen yawan ibada, irin abin da ake kira zuhudu. Yawan ibada da kaucewa duk wani abu na sha'awa na rayuwa shine riyaba. To wannan ba shine walittaka ba wajen Allah.
Walittaka yana nufin ɗa'a ga Allah da manzon Allah da son duk abin da Allah yake so da ƙin duk abin da Allah baya so. Da haka soyayyar gaske dama haka take ko? Law kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wallahi ka karanta duk, ba sai an karanta ma aya ko hadisi. In dai ka ce kana son mutum, sannan ya zama duk abin da yake so ba ka so, duk abin da baya so shi kake so. Kaga dai in dai ba soko ba ne shi, ai ba zai yarda cewa kana son sa ko? Ko zai yarda? Ko matarka ce kullum za ta yi zikirin safe da yamma tana faɗa ma "I love you, I miss you", amma ka ce ta yi ba za ta yi ba, ka ce ta bari ba za ta bari ba. To kai wane bala ne kai saboda ƙwarƙwancewa da soyayya har za ka yarda cewa tana son? Zai yiwu? Abin da kake so ba ta so, kuma duk abin da ba ka so shi take so. Kuma an gama ya ta ce maka "I love you", ai wallahi in ba kai ba sai transformer na ne. Yanzu kai sai ka yarda tana son ka kenan. To su ma da ya ce wal maqsud, abin nufi, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, abin da ake nufi da suna da albishir a nan rayuwar duniya da lahira, ya ce fal bushra fil akhirah aljanna. Bishara da za su samu na faranta rai a lahira shine gidan aljanna. Babu wata bishara da tafi wannan, ko ba haka ba ne? Wa fil hayati dunya, a nan duniya kuma, fa hiya ru'yat salihah, shine mafarki mai kyau. Dama annabi ya faɗa mana kyakkyawan mafarki daga Allah ne, mummunan mafarki kuma daga shaiɗan. Dama yana so ne ya ɓata ma rai, ya tayar ma da hankali, sai ya sa ka yi mummunan mafarki, daga ka tashi washe gari ranka a ɓace, kana ta mazurai, kana fushi da mutane. Ko ba yin haka? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albishir shine ya albishir da Allah zai wa mumini a nan rayuwar duniya ta hanyar mafarki mai kyau shine yaraha ar-rajulul muslim, mafarki mai kyau da musulmi zai gani, aw tura lahu, ko wani ya gan masa, ko a gani a madadinsa. Wani yana iya mafarki ya ga wani abu na alkhairi tattare ne, haka ne ko ba haka? Da haka lahu bushrahu fil hayati dunya aw tura lahu, ko a ga masa bushrahu fil hayati dunya, sai zama masa albishir a nan rayuwar duniya, sai zama masa albishir, abin faranta rai da kyakkyawan zato a duniya. Sai ce wa bushrahu fil akhirah aljanna, albishir a lahira kuma da za a masa shine shiga gidan aljanna. Wa fi riwayatin an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala ya Rasulullah, annabi ya ce an tambayi manzo Allah, ar-rajulu ya'malu al-amal, mutum zai iya zuwa yi wani aiki na alkhairi, fa yahmaduhu an-nasu alayhi, sai mutane su gode masa, wa yuthnuna alayhi bihi, kuma su yabe shi akan wannan aiki. Ana yi ko ba a yi? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce tilka ajilu bushra al-mu'min, wannan albishir ne na gaggawa da Allah yake wa mumini tun a duniya, ya gane cewa Allah ya yarda da aikinsa. Annabi ya faɗi wannan ne don ya bambanta tsakanin riya da kuma wannan. Ya ce riya shine wanda ya yi a zuciyarsa, manufarsa dama shine a gani a yaba masa. Ina fatan mun fahimta. Sai annabi ya ce wannan riya ce. Amma ya yi don Allah, ƙila ma ya yi ƙoƙari ya ɓoye identitinsa ma bai son a sani saboda dan Allah ya yi, amma sai Allah ya bayyanar da abun kuma a sani. Sai mutane su ta yabonsa suna faɗin alkhairi a kansa, amma har zuciyarsa Allah ya sani baya buƙatar haka. Sai annabi ya ce to in ka ga irin wannan, to kyakkyawan albishir ne Allah yake wa mutum tun daga duniya cewa Allah ya yarda da aikinsa.
Ina fatar mun fahimta. Amma wanda yayi dama don a yabe shi, dama annabi ya ce wannan kam Allah ba zai karɓa ba. Akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar. Abinda yafi na fi ji maku tsoro shine ƙaramin shirka. Ƙaramin shirka kuma shine me? Riya. Mutum yayi aiki da Allah ya ce a yi, amma kuma yayi ne don yabon mutane ko ya samu matsayi ko wata daraja a wajen mutane. Shi ko Allah ya faɗa mana ana aghna shuraka'i 'ani shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirku. In dai kai aikin alkhairi kuma ba dan Allah ba, ya ce sai ƙyale ka da kai da kayanka, baya so. Wakila, wasu malamai suka ce almuradu bi dhalik, abin da ake nufi da albishir da za a yi waɗannan ainihin waliyai a nan duniya ko a lahira, shine bushral mala'ikati lil mu'min, shine albishir da mala'iku za su yi wa mumini inda ihtidarihi, a lokacin mutuwarsa, lokacin da ya zo mutuwa, bil jannati, za su yi masa albishir da shiga aljanna, wal maghfirati, da samun gafara. Allah ya tabbatar da wannan a Qur'ani, ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wannan cikon wannan aya ne, ba wancan ba ko? Na'am. A wannan aya ta suratu Fussilat, suratu Fussilat ce ko? Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine abin bautan mu, shi shi kaɗai, shi za mu bautawa, ba za mu bautawa wani ba sai shi. Sannan bautar nan za mu yi ta a ƙarƙashin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ji Allah, bayan sun faɗi wannan, sun mastaqamu, sannan kuma suka tabbata akan wannan aikin, suka yi istiqama, suka yi thabati, suka yi sadadi, qaribu wa saddidu. As-sadad kenan, as-thabat kenan, al-istiqama, duk su ne suka tabbata akai. Kaga sun faɗa kuma suka bi baya da aiki, domin al-istiqama yana nufin aiki. Aiki ka yi faɗa kuma ka bi shi da aiki kuma ka tabbata akan aiki. Wadda wannan sabatin da tabbata akan imani da aiki nagari har ƙarshen rayuwa, to kuma wannan rahama ce ta Allah. Shi yasa kullum annabi ya hore mu rinka addu'a, Allahumma inna nas'aluka al-huda was-sadad, shiriya da tabbata akan shiriya. Ka roki Allah al-huda was-sadad. Sannan Allahumma thabbitni waj'alni hadiyan mahdiya, as-sabat. Sannan ayat suratu Ali Imran, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Da haka ka tabbata akai. Da haka bayan sun ce Allah ne kadai abin bauta ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka tabbata akai har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Wanda suka yi wannan, inji Allah, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassaukowa a gare su lokacin mutuwarsu. Kaga mala'ika ɗaya ba, za su rinka saukowa. Annabi ya faɗi mana hadisin Ahmad, mala'ikun da za su zo wa mumini a yanayi mai kyau da fararen sutura, ya ce iya ganin idonsa, iya ganin idonsa, shi yana ganinsa, ganinsu ko ba ku ganinsu. Shi ne abin da Allah faɗi a suratul Waqi'a, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. In ji Allah, a lokacin da zai mutu mun fi ku kusa da shi, amma ku ba ku gani. Mala'ikunmu suna kewaye da shi, in ji Allah. Da haka mala'ikun nan za su sauko, kuma abin da yasa Allah yake turo mala'iku su fara zuwa na rahama zuwa ga mumini shine saboda su kwantar masa da hankali.
Don manzo Allah ya faɗa mana shi mala'ikan mutuwa, shi commander in chief, oga kwata-kwata, sai lokaci ya cika cif sannan zai shigo. Haka su suna zuwa ne su maka albishir, su kwantar ma da hankali, amma shi kan da zaren ya zo to lokaci ya yi ke. Yana zuwa kawai oda zai bayar, oda zai ba wa ran cewa ta fito kawai. Eh, commander in chief na gaske ke. Albishir da za su yi wa mumini shine Allah ta kawo, kar ku ji tsoron komai, inda za ku tafi nan ya fi maku wannan wahalar. Da manzo Allah ya faɗa mana mumini idan ya mutu ya huta da wahalar rayuwar. Wallahi duniyan nan duk dukiya da mulkin da kake ciki wahala ne. Wannan da kake ganin su, kana ganin sun fi kowa kuɗi, kana suna wucewa kana tauna yatsa kana cewa kaga wata shegiyar mota, kaga kaza. Na rantse da Allah, yadda kake kurtun ka ɗin nan, kurtun ka ɗin nan yadda kake ba baka da ko sisi, ka fi shi nutsuwa da kwanciyar hankali. Na rantse da Allah, da yawan su ko bacci ba su iya yi sai sun sha ƙwaya ko an musu allura. Ba kawai zan kwanta a waje kai bacci ka kamar buhun siminti, ba abin da ya dame. Na rantse da Allah. Kuma wallahi ka je ka bincika, da yawan su ba su iya kwana a gidajensu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ga gidajen amma wallahi su je su kwana hotel, amma ba su kwanta a gidan. To ka gaya mu wannan jin daɗi ne wannan. Haka in Allah ya baka imani ya gama maka komai, ka gode ma Allah. Za ce kar ku ji tsoron komai, can inda za ku tafi ya fi maku nan. Wala tahzanu, kar ku samu baƙin ciki ko damuwa. ‘Ya'yanku da abin da za ku bari a baya Allah zai tsare maku su, dama shi ke riƙewa. Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Ko ba haka ya faɗa mana ba? Haka Umar bin Abdul Aziz ya faɗa wa ‘ya'yansa lokacin da zai bar duniya. In kuka bi Allah, Allah zai kula da ku. Ba tarin dukiya da zan bar muku shi zai tsare ku ba. Yace wallahi ku bi Allah, Allah zai tsare ku. Shi Allah ni ma shi yake kula da ni, shi ma ku bi shi, shi zai kula da ku. Da haka kar ku damu, abinda za ku bari a duniya Allah zai kula muku da su, kar ku ji damu. Wa abshiru, kuma Allah ya ce a muku albishir, bil jannati allati kuntum tu'adun, da wannan aljannar da ake muku alkawari a duniya cewa in kuka bi Allah za ku same ta. Allah ya ce a faɗa muku kun samu. Tun daga nan za ka ji cewa gara ka mutu ma ya fi maka da zama a ƙarƙashin mulkin waɗannan 'yan gurguzun nan. Za su ce na hannu awliya'ukum fil hayati dunya, dama mu ne waliyanku masu taimakonku a wannan rayuwar ta duniya. Ai manzo Allah ya faɗa mana duk mutum yana da mala'ikun da aka yi attaching masa, bayan masu rubutun aiki akwai wasu, wani a gaba wani a baya, wanda suke kula da rayuwarsa. Da haka mu muke taimaka muku, shine walittakan, mu muke taimaka muku, muke guiding ɗinku a duniya, muke ɗora ku da taimakon Allah akan daidai, kuma muke ba ku kariya a rayuwarku. Da haka a duniya ma mu ne masu kula da ku, masu taimakon ku. Wa fil akhirah, a nan lahiran da za ku tafi nan ma za mu kasance tare da ku, za mu kula da ku. To kana da wata damuwa kuma? An riga an kwantar ma da hankali. Da haka mumini zai bar duniyan nan yana Allah Allah ma ya tafi. Wallahi ku da kuke ta ihu kuke kuka, amma shi ya ma matsa ya tafi kawai. Saboda irin wannan albishir da za a masa. Sannan su ƙara da cewa wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Sannan aljannan nan da Allah ya ce za ku shiga, duk abin da ranku ke so a ciki Allah ya tanada muku. Kai walakum ma tad'un, abinda ma za ku nema, tad'un ay tatlubun, abinda duk kuka nema aljannar, kuke so kuka ce a yi maku, za a yi maku. A duniya akwai abin da za ka nema, wallahi ba za ka iya samu ba. To amma aljanna ana faɗa ma duk abin da kake so ka faɗa za ka samu. Da manzo Allah ya ce a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labarinsa ba, kai tunanin mutum ko aljani ko mala'ika bai taɓa tuno shi ba, akwai shi a aljanna. Kaga shi wani aljanna yake so, wani kuma aljannu yake so. Inda bai bi Allah ba kan ba sai da aljannu ba, za a ba shi aljanna. Za su faɗa musu nuzulan, wannan duk tanadin da aka yi maku masauki ne, arziki ne da aka tattala maku, shine nuzulan. Asalin annuzul shine abincin da ake wa baƙo na saukarwa. Da haka rizqan muhayya, arziki ne da aka tattala, aka prepare, aka tattala shi don ku. Min ghafurir rahim, daga Allah nan wanda yake mai yawan gafara, mai rahama, mai jin kai, shi ya muku wannan tanadi. Da haka kar ku damu. Kaga wakila wasu malamai suka ce bushrahum fil akhirah, albishir da Allah ya ce zai ma waliyansa a lahira shine kama qala ta'ala, abin da ya zo a wannan aya a Qur'ani a suratul Anbiya, la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, wannan babban girgiza da za a yi na ranar alkiyama ba zai taɓa tayar musu da hankali, ba zai taɓa sa su a cikin damuwa ba. Wasu suka ce shine busan ƙaho da za a yi na tashin alkiyama. Wasu malamai suka ce a'a, lokacin da Allah zai sa wuta ta kama 'yan wuta suna kallo a kwashe su a lafta a cikin jahannama, wannan masifar ba za ta tayar musu da hankali ba, don sun san su ba za su shiga wannan. Saboda ayoyin bayan wannan suna ta magana akan shiga wuta ne. Da haka girgiza da firgita da tashin hankali na alkiyama su ba zai taɓa razana su ba. Allah ya ce wata talaqqahumul mala'ika, sannan mala'iku za su fuskance su, za su haɗu da su bayan suna cikin nutsuwa, su ce da su hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan fa ita ce ranar D-Day kenan, ranar da ake muku alƙawari na samun aljanna da gafara da rahama, wannan ita ce ranar. Na fatar mu fahimta. To kaga shine albishir da za su samu, cewa mala'iku za su haɗu da su suna musu albishir a lokacin da za a tashi alkiyama, cewa kar su damu, su kwantar da hankalinsu, Allah baya saba alkawarinsa. Alkawarin da aka yi musu a duniya na rahama da aljanna, a yau Allah zai ba su. Wa qala ta'ala a ayar suratul Hadid, Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawz al-'azim. Yawma taral mu'minina wal mu'minat, in ji Allah, a lahira ita ce ranar da zaka ga muminai maza da mata, yas'a nuruhum, haskensu yana tafiya a gabansu, ya wuce su, baina aidihim, a gabansu, wa bi aimanihim, da damansu, ga haske Allah ya ba su, suna tafiya. Sai Allah ya ce da su bushrakumul yawma jannat, mala'iku ku yi musu albishir, su faɗa musu cewa albishirinku, mune muku albishir, yau Allah zai ba ku aljanna tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, wadda ƙoramun nan guda huɗu suke gudana a ƙarƙashinta, yadda Allah ya ba mu labari a suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dhalika huwa al-fawz al-azim, samun aljanna shine rabo mafi girma.
Da ɗan adam zai samu. A maka albishir, a kwantar ma da hankali, kuma a baka aljanna. Wasu malamai suka ce wannan hasken da Allah ya faɗi a wannan sura, suratul Hadid, shine hasken da ake ba mu'mini a dalilin alaula. Manzo Allah ya faɗa mana yadda zai identifying al'ummarsa a kiyama shine da hasken fuska da hannu da ƙafa a dalilin alaula. Kuma manzo Allah ya ce kowa za a ba shi wannan hasken gwargwadon imaninka, gwargwadon yadda ka kyautata alaula a duniya. Amma a cikin surar ya faɗa mana cewa wasu sai sun tafi tsakiyar wuta hasken nasu zai ɗauke. Dalilin ba da muminai wannan haske, na farko saboda annabi ya yi identifying al'ummarsa, na biyu saboda ya zame mana aid, abin da zai taimaka mana wajen tsallaka sirat. Haka manzo Allah ya faɗi, saboda sirat ɗin nan ya ce baƙi ne ƙirin, kuma akan jahannama yake, jahannama kuma baƙa ce, shi baƙi, jahannama baƙa, kuma gashi siriri bai wuce kaurin gashi ba, to kuma an ce a wuce. To ka faɗa mun, manzo Allah ya ce kuma a lokacin za a kawo wani duhu da ko hannunka ba za ka iya gani ba, ta yaya za ka tsallaka? Kaga sai da taimakon Allah. To wannan hasken shi zai taimaka wa muminai su tsallaka kan siraɗi ranar alkiyama. Allah ya ba mu haske cikakke. To amma wasu sai sun tafi tsakiya hasken zai tsaya. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Sai su gasa musu magana, qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Da haka wasu sai sun je tsakiyar wuta, dama Allah ce fa duriba bainahum bisurin ko batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi azab. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan suka ce shine albishir da za a yi muminai a ranar alkiyama ne bayan an ba su haske. Kaga a cikin tsoro za a tsallaka wannan siraɗin. To su mala'iku za su zo suna yi musu albishir, suna kwantar musu da hankali cewa ba ku da matsala, da haka za ku wuce, za ku tafi aljanna, kar ku damu. Shi yasa manzo Allah ya faɗa mana wasu kam za su wuce kamar walƙiya ma, ba su ma ga jahannaman ba, ba su ma ga siraɗin ba, sun wuce. Wasu kamar iska, wasu a guje sun tafi. Wanda za su ɗan tafi a hankali da rarrafe da sauransu, saboda man batta bi amaluhu lam yusri bi nasabu, shine su za su ga wutan ma. Eh, tunda annabi ya faɗa mana wani ai sai ya suɓuce ma zai faɗa, sannan Allah zai taimake shi ya maƙalƙale siraɗi. A haka zai ja da ƙyar, duk wuta, harshen wuta ya biyo shi, ya fafaro shi. Ga siraɗi da kaifi, annabi ya ce ya fi takobi kaifi, nan ya kunkume, kaga dole ya yanyanke shi, can kuma jahannama tana mamayan. Eh, jahannama na son shi ya shiga, shi kuma yana guduwa, siraɗi kuma na yanke shi. Ina annabi ya ce zai wuce da ƙyar, in ya samu ya tsallaka zai leƙa ya kalli jahannama. Akwai asibitin lahira a can. Shi ne abin da annabi ya kira naharul haya. Yana tsallakawa can za a kai shi kogin rayuwa, ana tsoma shi a wannan ruwan zai koma tas. Eh, shi yasa annabi ya ce shi wannan ya leƙa ya kalli wutan zai ce na gode maka Allah. Ya ce ka yi ma abin da baka yi wa kowa ba. Annabi ya ce kun san da shi ya ga wutan, ka san wancan da ya wuce kamar walƙiya da iska, shi bai ma san, amma wanda ya zo ya ja da ƙyar, ai shi ne ya ga jahannama ko. Kaga wannan, Allah ya tsare mu.
Malam ya ce wannan ya zo a tafsirin Ibn Kathir fi surati Yunus alal ayati thalath, ayoyi guda uku da muka karanta a baya, ala inna awliya Allah har zuwa ƙarshe. Duka wannan bayani akan waɗannan ayoyin ne bi ikhtisar, a taƙaice. Da haka sai malam ya ce falwaliyu idan, yanzu malam zai summarizing maganarsa. Waliyi kenan shine huwal mu'minu taqi, shine mumini mai takawa, mumini na gaske wanda ya imani da Allah da manzonsa, mai takawa wanda yake cikakkiyar biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da manzonsa, shine attaqi. Domin takawa yadda muka karanta ba yawan sallah da rashin cin abinci da yawan azumi ba ne, a'a, biyayya ga Allah ne da kuma yarda da duk abin da Allah ke so da kuma gujewa duk abin da Allah baya so. Wannan ita ce ƙa'ida. Malam ya ce wal mu'minuna kulluhum awliya'ur Rahman, mu'minai dukkaninsu waliyai ne na Allah mai rahama. To amma ƙa'idar ce cewa awliya ba'duhum li ba'din ala tafawuti daraja. Haka ne ko ba haka ba ne? Su waliyan sashin su ga sashi suna da bambancin daraja, shine tafawut, suna da bambanci na daraja fi quwwatil imani wa da'fi, wajen ƙarfin imani da raunin imani.
Na'am.
Wa ziyadatil amali bittaqwa, da ƙaruwan imani da taƙawa, wa naqsihi, ko kuma raguwar imani da sabon Allah. Haka in ka karanta shi yasa Sheikhul Islam ya yi dogon bayani akan wannan. Hatta muminai duka Allah ya faɗa mana akwai masu tsantsan bin Allah, akwai as-sabiqu bil khairat, ko ba haka ba ne? Akwai al-muqtasid, akwai az-zalimu li nafsi. Haka mutane su. Kuma awrathna al-kitaba alladhina istafaina faminhum zalimu li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Su kansu as-sabiquna bil khairat bi iznillah da Allah ya faɗa. In ka je ta ya ce was-sabiquna as-sabiqun, sai magana ashabul yamin. Ashabul yamin kaga as-sabiquna as-sabiqun su ne waɗannan as-sabiqu bil khairat. Su kuma waɗancan mu'minun ashabul yamin ɗin nan su ne khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an ɗin nan. Da haka mu'minai daban-daban ne. Wani imaninsa ya fi na wani ƙarfi, wani imaninsa mai rauni ne. Da haka abin da yake ƙara imani shine yawan aiki, abin da yake raunana imani shine rashin yin aiki da kuma sabon Allah. Yasa yake da kyau in kana ka karanta littafin Risalan Al-Munajjid Zahiratu Da'fil Iman, za ga abubuwa da yawa, alamomi da suke nuna raunin imani a wajen musulmi. Ina fatan mun fahimta. Za ka gane muminai daban-daban ne, suna suka tara amma matsayinsu daban. Me yasa aljanna ma annabi ya ce daraja hawa hawa ce? So kowa aikinsa gwargwadon inda zai tsayar da shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Da haka kowa gwargwadon aikinsa gwargwadon aljannarsa, ba darajar mu ɗaya bace. Qala Allah ta'ala Allahu waliyyul ladina amanu. Allah ya ce Allah shine mai taimako, shine wali, wali a nan masoyi, mai taimako na waɗanda suka yi imani. Cikin abin da Allah yake musu na taimako shine yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga cikin duffai, duhu na kafirci da zalunci da jahilci da bid'a, ila nur, zuwa ga haske na imani da musulunci da sunna da kuma ilimi, domin shine hasken. Aw man kana maitan fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas Kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Ilimi shi yake haska ne. Sai Allah ya ce wallazina kafaru, su kuwa kafirai, awliya'uhum at-taghut, waliyansu, masoyansu, masu taimakonsu su ne ɗagutai. Duk wanda ba Allah ba ɗagutu ne, matuƙar ana bautansa kuma ya yarda a bauta masa. Haka da gumaka da waliyai da shehunnai da sauransu, duk wanda suka yarda a bauta musu, kaga su ne ɗagutai ɗin. Su kuma yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, su kuma suna fitar da su ne daga wannan haske na ilimi da imani da sunna zuwa ga duhu na jahilci da kafirci da bid'a. Yasa Allah ya ce ulaika ashabun nar, ko ba haka ba ne? Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu'minai sashe da sashe suna son juna. Alamar suna son juna, suna taimakon juna shine me? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata, ko wa yuti'una Allah wa rasulahu. Haka ne ko? To kaga aiki soyayyar ita ce suna taimakon juna akan bin Allah. Domin duk wata soyayya da aka gina ba akan bin Allah ba, ba soyayyar gaske ba ce, kuma sai ta zama kiyayya ranar alkiyama. Yasa ai Allah ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Annabi kuma ya ce in ji Allah hadisi, Allah ya wajabta wa kansa ya so duk wanda suke soyayya dan shi. Wacce ce soyayya dan shi? Ka so mutum dan Allah, dan yana bin Allah, dan yana da halaye na kirki. Amma duk soyayya da aka gina akan abun duniya ko kuɗi, kuma duk wanda ya yi ƙiyayya da waliyin Allah, ya yi adawa, ya nuna ƙiyayyarsa da gabarsa da rashin ƙaunarsa ga duk wani mumini da Allah ke so, wanda ya haɗa waɗannan siffa, allazina amanu wa kanu yattaqun, duk wanda ya adawa da irin wannan bawan Allah, faqad barazahu bil muharaba, to yayi fito na fito da Allah ta hanyar yaƙi, to ya shirya yaƙi da Allah ke. Shi yasa a ainihin hadisin yadda zuwa cikin Bukhari, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, wanda ya adawa da masoyina, ya gaba da waliyina wanda nake so, yake so na, yake min da'a, yake biyayya gare ni, yake son abin da nake so, yake ƙin abin da nake ƙi, ya haɗa duka waɗannan siffofi na imani da takawa, in ji Allah ina masa shela, na shelanta masa cewa ya shirya yaƙi tsakanin ni da shi. Kai ko gwamnati ne za ka yi yaƙi da ita, za ka wanye, balle Allah, za ka yi yaƙi da Allah za ka tsira. Malam sai ce wa hadhihi alwalayatu, ita wannan walittaka, ka samu darajar walittaka cikin mutanen da Allah yake so, min rahmatihi, rahama ce ta Allah, wa ihsanihi, kyautatawa ne na Allah. In kaga Allah ya baka wannan daraja, ya kyautata ma ne daga cikin rahamarsa. La'akari da aikinka da matsayin imaninka da taƙawarka, bisa rahamarsa sai ya baka. Ina fatar mun fahimta. Amma ba wai saboda ka fi kowa cancanta ko a'a, ko saboda wani inda ka fito ko kalan fatarka ko wani abu. Annabi ya kalli Larabawa yake gaya musu ya cewa da Larabawa da Quraisha da kowa, idan baƙin mutum ya fi ku bin Allah, ya fi ku daraja a wajen Allah. Ba ruwan Allah da kalan fatar mutum, ba ruwan Allah da dangantakanka, ka fito daga jinin wasu waliyai ne ko sharifai, ba abin da ya shafi Allah da wani. Yasa ya ce man babba'a bihi amaluhu, idan aikinka ya kasa kaiwa inda ya kamata ba kai abin da za ka yi deserving samun rahamar Allah da gafararsa ba, lam yusri' bihi nasabuhu. Relationship ɗinka da dangantakarka da kowaye a duniya ba zai sa ka tsira a gaban Allah ranar alkiyama. Da haka Allah yana kallon wanda ya masa aiki, ba daga wani family ka fito ba, ba meye yarenka ba, ba meye kalar fatarka ba. Idan annabi zai kalli ƴar cikinsa ya faɗa masa cewa in ba ta bi Allah ba wuta za ta shiga, sai waye kai? Ya faɗa wa Qurayshawa ya ce su ne ƙabilar da suka fi kowa daraja a duniya. Ya ce to da Baƙuraishi da Balarabe da kowa bai fi baƙin fata da komai ba. Tsoron Allah shine determinant, sole determinant da ke nuna kai waye a wajen Allah shine taƙawarka kawai. Da haka ka sani rahama ce da kyautatawa ta Allah. Walaysat ka walayatil makhluq lil makhluq. Walittakar Allah ba kamar irin walittakan abin halitta ne ga ɗan uwansa abin halitta ba, ba irin walittaka ne da ke tsakanin mutum da mutum ba. Soyayya da taimako ba irin ta bace, saboda mafi yawanci abin da yake haɗa mu na dangantaka da taimakekeniya, ai li hajatihi ilai, saboda buƙatar da kake da ita ce zuwa ga wannan abin halittar. Shi kuwa Allah alghaniyu ne, shi mawadaci ne, bai buƙatar komai a wajen kowa, ko yana buƙata? Fallahu bari'un minha anha, Allah ya barranta daga irin wannan buƙatar. Sai malam ya rufe da wannan aya. Qala Allah ta'ala, a ayar ƙarshe na suratul Isra, Allah ya ce wa qul alhamdulillah, ka ce masu godiya ta tabbata ga Allah. Dukkan wani nau'i na yabo da godiya da yabo wanda ya fi kowanne kamala ya tabbata ga Allah. Shi Allah shi ne allazi lam yattakhidh walad, wanda bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad, haka ne ko? Wa lam yakul lahu sharikun fil mulk, bai da wani abokin tarayya, partner, wanda yake taimaka masa a mulkinsa wajen gudanar da duniyan nan. Babu wanda yake taimakon Allah, ko akwai? Ba wanda suka yi haɗaka, suka yi wani partnership, suka yi kamfani, suke aiwatar da wannan abu. Sai ce wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhul. Allah bai da wani wali, shine mu'in, munasir, bai da wani mataimaki wanda zai taimake shi a lokacin da yake da ya samu yake da buƙata. Azzul shine rauni da buƙata, ma'ana Allah ba zai kai lokacin da ba shi da siffa ta rauni ko kasawa tare da shi da har zai buƙaci wani da zai taimake shi. Allah babu wannan tare da shi. Ɗan adam ne yake buƙatar wanda zai taimake shi a lokacin da rauni ya zo masa, haka ne ko ba haka ba? Iyaye suna buƙatar ‘'ya'ya saboda su taimaka musu a lokacin mai tsufa da sauransu. To shi Allah bai da buƙatar mataimaki a lokacin rauni ko buƙata, saboda ba shi da wannan buƙatar, kuma ba zai samu wannan raunin ba balle wani ya taimake shi. Da haka alaƙar mu ita ce alaƙar da take buƙatar taimakekeniya. Shi Allah sai dai ya taimake ka, amma kai baka da abin da za ka yi ka taimake shi. Da haka in ka bi shi ma ka taimaki kanka ne. Shi yasa ya ce ba wanda ya isa ya cutar da shi balle ya cutar da shi, ba wanda ya isa ya amfanar da shi balle ya amfane shi. In kai ka yi wa kanka ne, in ka ƙi ma ka yi wa kanka ne. Saboda in kai wa zai samu alkhairin? Kai za ka samu. In ka ƙi waye zai cutu? Shi bai da buƙatar komai a wajen kowa. Da haka in ka bauta masa ka yi wa kanka ne, in ma ka ƙi bautarsa ka yi wa kanka ne. Yana da mala'ikunsa da halittunsa da suke bauta masa wanda sun fi mu ninkin ba ninkin. Da ya ce ƙala Allah ta'ala, Laysa lahu waliyyun min adh-dhulm ko fallahu ta'ala, shi Allah maɗaukaki, laysa lahu waliyyun min adh-dhulm, bai da wani mataimaki wanda zai taimaka masa a dalilin rauni ko kasawa, shine adh-dhulm. Bal lillahi izzatu jami'a, girma da ɗaukaka da buwaya baki ɗaya na Allah. Bi khilafil muluk, saɓanin masu mulki na duniya, wa ghairihim, da wasunsu, mimman yatawalla ghairahu, wanda yake jibintar wani, ya kama wani ya kawo shi kusa da shi, li dhullihi, saboda ƙasƙancinsa, saboda lokacin da rauni zai zo maka, wa hajatihi, da kuma buƙatarsa, ila waliyin, zuwa ga wani waliyi mataimaki, yansuruhu, wanda zai taimaka masa. Saboda haka shi Allah mawadaci ne, bai buƙatar komai a wajen kowa, amma duk halitta suna da buƙata a wajen Allah. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka a nan mun gane kenan akwai bambanci tsakanin annabi da manzo da kuma mai wali. Bai da za a yi wali ya zama annabi, ya fi annabi daraja. Wali ne fa kuma ya fi annabi. To shi waye shi kenan? Saboda wasu karamomin na waliyan da ake faɗa, wallahi da an faɗa kai ka san cewa wannan ƙarya ne. Saboda ana ƙoƙarin a nuna maka cewa waɗannan waliyan nan da wasu karamominsu sun ma fi wasu annabawa. Haka ne ko ba haka ba? To shi ne abin da malam yake so ka gane, kar wani ya yaudare ka. Wali daban, annabi daban. Kuma duk annabi waliyi ne, amma ba kowane waliyi ba ne, ba wani waliyi, ba duka waliyi ba ne annabi, amma duk annabi waliyi. Kuma duk waliyi ba duka ba ne, wasu waliyan suna da karama, amma kuma karamarsu ba irin ta annabawa ba ne da mu'jiza da